Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Matar ɗan ƙauye, kashi na huɗu. 70,000 Alhaji ya ba Gadanga, Hajiya kuma 30. Haka ya haɗa su guri guda ya ta kallon su yana mamaki, wai wannan uban kuɗin da nasa ne, kuma na siyan sutura kawai. Tabbas bai taɓa riƙe kuɗi mai yawan hakan ba, shi yasa yake wannan mamaki. Lallai ana barna a birni, tabbas in ba ka da kuɗi ba za ka yi harka ba. Yanzu a ƙauyen su yake, waɗannan kuɗaɗen tsaf za su yi masa aure. Ya ringa juya wannan uban kuɗi yana jin ƙaunar sa rai. Lallai duk lokacin da zai koma ƙauye sai ya kashe wa Zainabu da inarsa kuɗi a albashinsa na wata 2, 150,000 ɗin kenan. Alhaji ya masa gatan da ba kowa ne zai masa ba. Wanda Mudi ya ce masa sai mutum yana da hanya nema ko da kwalinka za ka iya ɗaukar salari sama da 50,000 ko ƙasa. Shi kuma zai ce da Alhaji tabbas shi ma ya kamata a nan gaba ya saka masa da abin da ya masa. To ko da suka je siyar ma da yawa, Mudi ne ya ringa masa zaɓin shaddodi masu tsada da kyau kalar fatarsa. Duk da Gadanga ba fari ba ne, wankan tarwaɗa ne. Ya duka kuwa yan ubansa suka ɗauka guda biyar. Agoguna biyu da takalma biyar da huluna na 30,000 suka siya, na ƙaramin kuɗaɗe ne ma a hakan. A cikin kuɗin sun rage kuɗin ɗinki. Mudi ne ya kai shi gun telan Alhaji. Sai da suka je nema telan ya ce Alhaji ya yi waya kan cewa ya gwada shi ya masa ya total zai ba shi kuɗin. Gadanga ya ji daɗin hakan, nan ya yi wa Mudi ihsani. Mudi ya godiya sosai idan dama yana da buƙatu a gefe. A satin da ya fara zuwa aiki ma Mudin ne ya kai shi har cikin kamfanin. Bai tafi ba sai da ya sada shi da ofis ɗinsa ya taya shi murna. Ya kuma ce masa, ai mutumi na ka gama morewa. Ina ma ni ne kai, fata na kawai kada ka yarda ne in ka shigo gari, ka kuma ringa addu'a domin wani zai ji haushin ya daɗe da Alhaji shi ba a ɗauke shi ba sai wani daga sama, ka san dai mutane. Gadanga ya murmushi ce ƙwarai ku haka ne kam abokina, mutum mugun ice ne, zan kuma yi addu'a zan kiyaye. Mudi ya tafi da zumar zai dawo da yamma ya ɗauke shi. Ya ringa juya kan kujerarsa yana limshe idanunsa. Murmushi ne akan fuskarsa inda yake tunawa da kuma abinsa. Ina ma suna gurin su ga yadda ya zama wani, ya zama mai matsayi a ofis. Tabbas dole ya jajirce don ganin ya cika burin ransa. Ba ƙaramin kyau ya a cikin ofis ɗin ba, ga shaddar jikinsa ta haska shi, hular ta yi masa kyau, sai sheƙi yake kekensa ya ƙara fitowa. Kai baka ce Gadangan ƙauyen Marna ba ne ya koma Aliyu Haidar ɗan birni. Ma'aikatan kamfanin sun shishigo sun gaggaisa da shi, kowanne ya ji sunansa a yayin da shi ma ya sanar masa da nasa sunan. Kuma suna masa kallon mutuntawa da karamtawa na ganin yadda ya yi shiga ta manyan mutane. Gashi kuma dama da kwarjini. Tukur shine sakatarensa wanda zai ringa kular masa da duk wani lissafi da za a yi. Tukur matashi ne mai hankali, yana baiwa Aliyu girma sosai don Alin ya girme masa. Sosai Gadanga ya fara aiki bai kuma sha wahalar aikin ba, dan Tukur yana taimaka masa sosai. Kafin ya fito ofis an share an gyare masa. Haka zai fito yana tashin kamshi, ya sha sabbin kaya ya shiga mota, Mudi ya ja shi tamkar wani Gwaska. Tabbas ɗaukaka ta Allah ce. A satin kuma ya fara zuwa wata English Academy ta ɗan masanin English Grammar inda ya fara daga ajin farko. Nan ma abin yakan zo masa da sauƙi tunda ya taɓa zaman aji kuma yana da saurin fahimta ga ƙwaƙwalwa. Haka zalika mai makarantar wato Muhammad ɗan masani shi ma yakan taimaka masa. A lokacin kuma Ilu direban gidan ya dawo, shi ya dawo yana kai shi don dama Mudi shukoki yake ban ruwa da kuma sauran 'yan ayyukan gidan. Matsalar da ya fara fuskanta a gun Ilu ne, dan shi mutum ne mai nuna bakin cikinsa a fili, ga hasada da mugun hali, kuma a latti yake zuwa ɗaukarsa aiki da school ɗin. Ran Gadanga ya fara ɓaci da hakan, amma bai masa magana ba sai in ya kashi makura tukunna. Ranar wata Litinin ya gama shirinsa cikin purple shadda da hula purple da ya masa shegin kyau, ga fatarsa na sheƙi, man da yake shafawa da shower gel ya karɓe sa, har wani glowing yake. Ya gama breakfast ya fito zai tafi aiki. Ita ma Kalisa ta fito cikin shiri za ta je unguwa, ta kira Ilu ta ce masa maza ya wanke mota za ta je asibiti. Ilu ya ce ranki ya daɗe, zan kai Aliyu ofis, sai dai ko za ki shigo in na ajiye shi sai in wuce da ke kada ya latti. Ta daka masa tsawa. Kai Ilu, ka san me kake faɗa kuwa? Har ni yar masu gida zaka haɗa ni cikin mota da ɗan ƙauye, kuma ma dan isa a ce sai an fara kai shi? To babu wanda ya isa, maza shige ka kai ni hospital. Ya tafi a kafa tunda bai saba shiga mota ba dama sai a nan ɗin. Karaf a kunnen Gadanga. Ya fito yana gyara hula ta bayan ta ya tsaya yana jin ta, ya kuma ɗauri ɗamarar ya mayar mata da martani a yau. Ke mara kunya, juyo ki ga wanda ya fi ki iya rashin kunya yar masu gida. Da sauri ta juyo gaban ta ya faɗi ganin Ala a tsaye ya sha kyau, ga wani annuri a tare da shi sai buga kamshi yake. Ya murmusa yana gyara agogon hannunsa ya ce da ita, kin san Allah ko ki gama gaban ki ki bari a kai ni gun aiki, ko kuma yanzu in koya miki hankali a karo na biyu. Cikin mamaki ta ce da shi fa ka isa ba wallahi, babu kuma inda zan je in ka fasa baka cika dan halak ba. Kai har ka isa kai min gadara ni da gidan ubana? Wallahi in baka yi wasa ba sai na sa an mai da kai kazamin ƙauyen ku. Kawu kawu ya wanke ta da mari. Sai da Ili ya tsorata ganin ƙarfin hali da sauran ido irin na Gadanga. Lalle ya tsokano tsoliyar dodo, don ko mahaifinta bai taɓa gani ya mata faɗa ba balle ya kai hannunsa a jikinta.
Mai gadi kansa da yake hangi ya ji mamaki. Ita ku fuska ta dafe tana mamakin Gadanga tana kallon sa. Shi ko a jikinsa sai ma maganganu ya ci gaba da yaba mata. Idan kina yin rashin mutunci, to ki san wanda zaki ringa yi ma. Don wani gadangan na gaban ki ba irin solo biyoyin mazajen da kike juya ba ne. Ki iya bakin ki. Dan zan miki komai kuma in zauna lafiya. Ya daka Ili tsawa, maza shige ka kai ni ofis, ta tuka kanta ko ta fasa fitar. Ili da ya shiga taitayinsa ya ji wani shakkar Gadanga ta shige shi. Da ne ya wuce da sauri, jiki yana tsuma. Ya tada mota, Aliyu ya shiga, mai gadi ya wangale gate suka fice. Kalisa ta fashe da kuka ta hau dire-diren kafa ta koma cikin gida da shagwaba ta fada jikin maminta tana kuka. Hajiya Laila ta ce, me ya faru da yadda daɗi ke da waye haka? Kalisa ta ce, wancan dan ƙauyen ne mare ni a gaban mutane. Wallahi yau sai ya bar gidan nan. Mami ta dafa ƙirji ta ce, mari kuma? Me kika yi masa da har zai yi wannan gangancin? Kalisa ta ce, kawai dan na ce Ili ya kai ni hospital shine ya ce ba za a kai ni ba. Shi za a kai. Dan na ce bai isa ba shine ya mare ni har sau biyu. Mami ta ce, to ai laifinki ne Kalisa, kawai dai ki ce rashin kunya kika yi masa. Kada fa ki manta fitar su ba ta ki fitar muhimmanci, tunda shi aiki zashi kuma aikin ma na mahaifinki ne. Ke ku ke kika so wahalar da kanki fita, tunda in har kin zauna a gida likitan mu za ta zo har gida ta duba ki, kuma kin iya tuƙi, ko ba a kai ki ba za ki iya kai kanki. Ga motoci nan, sai wacce kike so za ki hau. Wato momi kin bi bayan sa kenan? Mami ta kama baki ta ce, a'a, ba wani bayan sa da nabi, gaskiya ce na faɗa. Khalisat, kin san halina, ba ni ƙaunar in ga ana wulaƙanta mutum dan an gan shi makaskanci, to balle shi Aliyu ba kamar sauran yake ba, dan ba dan aikin gidan nan ba ne, tamkar dan uwa yake gun mahaifinki, kuma ko kin ga daɗin ki ba zai masa hukunci ba, dan da ya ɗaukake shi, gara ma ki hakura sai ki kiyaye gaba. Kalisa cikin shagwaba ta ce, wallahi ba zan haƙura ba sai na nuna masa kurinsa, kuma sai daɗi ya ɗaukar min mataki a kai. Ana haka kuwa sai ga daɗin ya yi sauko daga sama da jallabiya a jikinsa, kukanta ne ya tashe shi a barci. Nan ta bar jikin momin ta tare shi da kuka tana faɗa masa. Ya zauna akan tusita ya janyo ta jikinsa yana rarrashi, duk da ransa ya soso na jin Aliyu ya mare ta, to amma ya san da laifin Kalisa ɗin. Bai kuma sai ya nuna ba, yanzu ta tabare masa, shi kuma bai san damuwar ta, gara ya lallaba ta kawai yafi. Ya hau shafa kanta da ya sha attach, ya yi shiru haka, kin ji zan masa wannan ba zai ƙara ba. Ta katse shi da shagwabarta. Ni dai daɗi kawai ka kore shi a gidan ya koma can ƙauyen su yafi, ba na son ganin sa. Hajiya Laila ta hau girgiza kai tana takaicin halin yarta, duk da tana ganin da laifin Alhajin a ciki da yanda yake shagwaba ta. Dadi ya ce, ki bani lokaci, ba zan kore shi akan ya mare ki ba, sai in ya sake miki laifin da ya fi hakan zan ɗauka ƙwarin mataki a kansa. Kin ga dai ban daɗe da buɗe kamfani na ba, gashi kuma ya haɓaka. Kwami yana tafiya daidai saboda shi, kin ga gaba zan tanadi wanda zan saka a matsayinsa, in ya sake kwatanta miki hakan zan cire shi in maye da wani a gurbinsa, kin ji? Nan ta ji sanyi a ranta ta haƙura, amma fa sai ta yadda ta yi ta ga Aliyu ya bar gidan, za ta ta tsokanarsa da faɗa, in ya taya kuma ya ji a kansa. Hajiya Laila ta ce, ki koma ɗakin ki kawai, in yi wa dakta waya ta zo har gida ta ganki. Kalisa ta zoɓar baki ta ce, ni na haƙura kawai, ba sai ta zo ba. Hajiyan ta ce, ato ko ma dai me ke kika jiyo, ba fushi da lafiya. Da mai ke ce kika ce kina jin ciwon ciki da mara, kuma tunda kin ce kin haƙura ai sauƙi ya samu kenan. Kalisa ta miƙe kawai ta bar falon ta koma ɗaki, ranta a ɓaci ta kira Safrasa waya, bugu na biyu ya ɗauka ya ce, diya, ya hospital ɗin, me suka ce? Ta ce, a sanyi ban je ba, na fasa zuwa. Saboda me diya? Kada fa ki ki zuwa, gara ki je ko a kira dokta ta zo gida ta duba ki dan ta tabbatar miki da abin da yake damun ki. Ni fa matsala ta babba ce diya, ba na so a gano a gida, shi yasa ba na so likitan ta zo gida, don ina zargin ko ciki ne da ni. Last month fa ban yi period ba, yau 2 weeks shiru, a tsorace nake fa. Ya sake ciki, daina wannan maganar diya, zargin ki ne dai haka, amma daga ciwon ciki da mara sai a ci ciki ne, dan cikin bai da wahalar shiga, sau ɗaya ne fa kawai ne ba kwandon. Cikin ɗaga murya ta ce da shi, wai kai baka ji na ce maka banga period ɗina ba sati 2? To sai me dan baki ganin ba? Ke ni fa in ma cikin ne ina son kayana, dan babana sai da shekaru 10 da aure shi da mamkana suka haifi yayana, haka yana ma sai da ya fi hakan kana ya haihu da ya auren. Kin gani ban san matsayina ba ma, in ne zan fi shekarunsu ne ko ba ma zan haihu ba in ne auren. Kai dakata, ta katse shi da faɗa. Kana nufin ka ce min in haihu a gida kafin mu yi aure? Sai mai dan mun yi hakan babu wanda zai hana mu aure. Dad yana da kuɗi, haka ke ma naki iyayen suna da arziki, kin ga dan ko yar ba za su wulaƙanta ba. Ta ce, kai bari ka ji fa, ni ko aure ne ba ni da burin na ga na haihu da wuri, to balle ina waje, so kake in ji kunyar iyayena da duniya? Ya ce, to baby na, ba ma fa hakan ba ne, zargin ki ne dai kawai, ki ma kwantar da hankalinki. Nan ya walar da bata shi ma. A ranar Gadanga wuni ya zura a ofis, zuciyarsa na masa ƙuna na abin da Kalisa take masa. Ba zai taɓa bari ta ci gaba da raina shi ba. Da ɗaga masa murya, baya son raini, baya son raina hankali kwata-kwata. Ya san in har Alhaji ya ji cewar ya mari gudaliyar yarsa, to aikan ba zai ji daɗi ba, tunda ya san yadda suke ji da ita. Sai kuma ya je yana nadamar marin da ya mata, domin jiya bai kyauta wa Alhaji ba. Gashi yana karya alkawarin da yawa innarsa na yawan zafin zuciya da ɗaukar mataki da gaggawa.
Wata zuciya ta ce da shi, to ai Kalisa ɗin ce sai da gashin kuma zama ce sai da wuta, in ba haka ba sai ta kashe mutum kwanansa bai ƙare ba. Ko da ya taso daga aiki ƙarfe 5, Ili ya zo ɗaukar sa, ya zaci zai ce da shi ko Alhaji na neman sa ne, sai kuma ya ji bai masa maganar ba. Haka da ya koma gidan ma yana zaune a benci shiru shi kaɗai yana ta tunanin abinsa. Tabbas ya kamata ya je ya gansu ƙarshen wata, ya gaji da kewar spa. Mudi ya zo ya zauna kusa da shi suka shiga hirar duniya. Ya tsammanin ma ko Alhaji ne ya turo Mudin kiransa, don Mudin ya daɗe bai zo sun yi hirar haka ba. Sai dai su gaisa a tsatsaye saboda gudun kada Kalisa ta gan shi sun yi zaman majalisa ta ɗau mataki kan shi kamar yadda ta faɗa musu a baya, ta kafa dokar ta hana zaman hira a gurin. Mudi, Mudi akwai tsoro fa da kafa kafa. Shi ko Gadanga kusar yaƙi, ai har ya mance da an yi hakan ma, tunda ya san bata isa ya ji tsoronta ba, shi bai ga namijin ma da zai ji tsoro ba, baranta na mace. Ai dai suna zaune gab da magariba sai kwatsam ga ta ta fito. Allah ya baiwa Mudi sa'a ya ankare ta ne ya miƙe sadaf sadaf kafin ta ƙara gun ya fice. Gadanga bai fahimci Mudin guduwa ya ba, dan bai ga nufowar Kalisa ɗin ba. Tana zuwa gurin ta watsa masa abin da ke hannunta. Zoɓo ne mai sanyin gaskiya cikin ɗan kofin gilas. Sai da ya ja numfashi sama ya dare da ƙyar jin saukar sanyin ruwa kamar na ƙanƙara a fuskarsa. Da ƙyar ya buɗe idanunsa ya kalle ta yana sharshe ruwan zoɓon. Kafin ya maganta har ta riga shi tana riƙe da ƙugu cike da tsiwa ta ce, kai maloho ba ƙauye, ban hana zaman hirar nan ba, wato kai ne mai taurin kai ko? To wallahi duk abin da ne muka kai ka siya. Dan ba zan bari a ringa gulmar mutanen gidan ina gani ba. Gadanga ya taso a ƙofar zai kai mata duka. Ta ja baya tana nuna shi. Wallahi ka sake yau jikinka ya taɓa nawa, sai na maka sharrugun daɗi na, wanda ba za ka taɓa fidda kanka ba. Dan zan ce masa na ji kuna gulmarsa, kuma zan faɗa masa kayan min fyaɗe. In kuma ba haka ba, na yarda mu dafa ƙur'ani. Lokaci ɗaya jinin Gadanga ya tsaya da gudana, ya tsaya cak, ya bi ta da kallo, lallai mace makira ce, wata mace ma ta fi shedan shedanci. Ta ce ko za ka kwatanta ka ga aiki da cikawa? Ta faɗa tana ƙiƙƙifta idanu tana masa kallon banza. Ya nuna ta da hannu ya ce, me ya a jikinki da za a yi faɗin abin da aka gama baiwa 'yan waje mara mutunci? Ki sani cewa a cikin mata ke fankoci wacce ta rako mata duniya, ko sadaka kuma aka bani irin ki masu mutunci da sanin darajar mutum ma ba san karɓa ba, balle ke da baki da mutunci da kima a gona. Duk da ta ji ƙunar furushinsa a ranta, amma sai ta dake ta ce, oho dai, ko me zaka ce da ni ba zan fasa yi maka shirin ba in har ka sake ka taɓa fatar jikina a yau. Gadangai koma kan benci ya zauna, zuciyarsa na tausarsa, yana kuma tuno kalaman innarsa. Bai sake kula ta ba har ta gama masa tsiwar ta ta tafi. Ya koma ɗakin sai sake kaya, dama farar jalabiya ce a jikin nasa, duk zoɓon kuma ya bata. Tun da Kalisa ta yi wa Gadanga boran za ta yi masa sharrin dadinta, ta samu lagonsa kusan kullum sai ta samu abin da za ta yi masa na ganin ta kuntata masa. Duk tsokanar da za ta yi masa na ganin ya ji haushi bata fasa ba yi take, amma abin da ke bata mamaki bai taɓa daga kai ya kalle ta ba. Barantana ta ga fuskarsa ta canza, duk habaicin da za ta yi masa baya jin haushi. Bata san cewa tara ta yake ba, shiru kawai ya mata, ya ƙudura aniyar sai ya mata abin da ba za ta manta da shi ba, wanda sai ta da na sanin yi masa haka. To wata yana karewa Alhaji ya biya ma'aikatansa. Kuɗin da ya saba baiwa Gadanga haka ya bashi, yadda ya tsara zai dinga bashi duk wata. Ai fa Gadanga na ganin uban kuɗaɗen nan ya fara shirin tafiya ƙauye har da tsaye da ranar tafiya. Sai dai kash da ya je wa Alhaji da zancen tafiya, nan Alhaji ya kansile masa, dan ya ce ma'aikaci irinsa baya barin guri ya bari da gaggawa har sai in ya kama gurin a hannu ya bari ya ƙara sabo a gurin dai. Bai ji daɗin hakan ba dan ya sa rai sosai da ganin Zainabu da innarsa a kwanakin nan. To haka ya haƙura ba yanda ya iya. Wani watan da ya zagayo bai sa rai da tafiya ba, kada Alhaji ya hana sa, ya ji ba daɗi a rai, amma fa zuciyarsa ta gama cika da kewar masoyarsa da innarsa. Ya san su ma suna can suna zuba idanunsu na ganinsa. Sai da ya wata 3 da fara aikin, kana Alhaji da kansa ya tsaida masa ranar tafiya, ya kuma bashi 50,000 ƙarin kan albashinsa, ya ce wa inna siyayya. 300,000 da wani abun Gadanga ya haɗa cas a hannunsa ya ringa juya sa yana farin ciki. Ashe zai mallaki tarin kuɗaɗe masu yawa. Lallai ka ji shawarar manya ma a duniya ya yi. A rayuwa ce da ya biyo zuciyarsa bai ɗauki maganar inna ya zo ba, da bai samu waɗannan kuɗaɗe ba. Hatta Hajiya sai da ta bashi alkhairi ita ma akan ya ƙara akan wanda Alhaji ya bashi. Lallai ashe in ya kwantar da hankalinsa a birni zai yi arziki kenan. A sai hau tunanin wai gashi nan yana tuƙa mota mai kyau. Zainabin na gefe da tsohon ciki sun dawo daga asibiti sun shiga tamfatsetsen gidansu. Firgita ya dawo hayyacinsa jin an shigo an taɓa shi. Mudi ne ya shigo ɗakin nasa ya zauna a kusa da shi yana tsokanarsa. Lallai mutumina, wannan kuɗi haka nawa ya kake riƙe da su? Gadanga ya murmusa tare da tura su cikin jaka ya ce, wannan duk salari na ne da kuma wanda Alhaji ya bani na yawa in na siyayya da na Hajiya. Mudi ya zara idanu, ba dai tafiyar ta zo ba? Kwarai kwa, nan da kwana 3 zan tafi ma. Mudi ya kama baki, a lalle ya kamata gobe Lahadi mu je ka yi musu tsarabar tasu ko? Gadanga ya ce insha Allah kuwa, dan har waya nake son siya Na kuma sayo Zainabu na. Mudi ya dariya ce, ho Ali Gadanga na Zainabu, kana ji da Zainabu nan fiye da kowa a duniya. Ai dole ya zamo ni zan kai ka ƙauyen nan don in ga Zainabun Aliyu. Dariya Gadanga ya ce, ai Zainabu ta yi ga kyau, ga nutsuwa, ga biyayya, ga asali, ga ai dai ka gode wa Allah in har ta haɗa duk abubuwan nan da ka rattabo. In ka same ta ai ka gama komai, ba sai ka ƙara mata kishiya ba. Gadanga ya ce, to ani ko bata mallaki waɗannan abubuwan ba, bani da burin in ga na zauna da mata biyu. Nan suka hau hira mai tsayi, sallah ce ta fito da su daga ɗakin. A ranar Lahadi kuma Mudi ya kai shi store ya lodo wa Inna da Zainabu tsaraba. Haka kuma sai tsalalle waya Android ta Kano, kuma sai Zainabu ƙaramar waya da layinta a ciki. A ranar tafiyar ku sassafe suka ɗau hanya shi da Mudi. Hajiya Laila ma ta ba da saƙo a kai wa Inna irin su kifi busasshe da su taliya da makaroni katan-katan da wake da kilan da kuma sauran abubuwan amfani. Aiko ƙarfe 11 suka dira a ƙauyen Murna. Tun a hanya yake ganin yaransa, amma bai kowa magana ba don su ma basu zaci Gadangan bane a cikin mota, dan na waje baya ganin na ciki, sai dai na ciki ya ga na waje, motar gilashin ta tintek ne. Suna da rawa ƙofar gidan Inna, yara suka baibaye motar, sun zaci ko Alhaji ne ya zo. Ai ko ganin Aliyu ya saka suka ba zama suna faɗa a cikin unguwa, ga Gadanga ya dawo, ga Gadanga. Da labarin dawowar Gadanga ya zo, Zainabu murna ta ringa yi kamar ta yi tsuntsuwa ta je ta ganshi. Ta ringa ji ta so zuwa, babarta ta hana ta, ta ce ki bari ya huta tukunna mana, ko kuma ki haƙurin dare ya mana. Ai na san dole zai zo gida. Haka ta haƙura ko ba dan taso ba. Ta koyi kwana a wani hali, ji take kamar ta buɗe ido ta ganta a kusa da shi. Ita ko Inna murna har ta tsalle ta ga Gadanganta, ta hau masa kirarin da ta saba masa. Mudi ya ringa shigo masa da kayan da suka zo da shi. Suna zaune dukansu kan tabarma, Mudi na shan kunun tsamiyar da Inna ta dama musu, Inna na ba su labarurrukan ƙauyen. Mudi ya ce, Gadanga, ni fa zan tafi, sai Juma'a zan dawo ko? Gadanga ya ce, a'a, Lahadi dai kwana 5 zan yayi. Nan suka yi sallama ya tafi. Har gidan Iya Kulu ya shiga suka sha hira, tana tsokanarsa, Gadanga ka ganka kuwa, wallahi ka canza kamar ba kai ba, ka ƙara haske da kyau. Ya ringa dariya kawai, ya bata tsarabar da ya kawo mata ita ma. Da yamma ƙofar gidansu ya cika dam da yaransa, sun yi su 20 kaf ɗinsu sun zo ganin uban gidansu. Aiko kowa ya sha tsaraba. Zainabinsa sai bayan magariba ya ɗauki nata tsarabar ya nufi gidansu da ita. To masu sauraro, bara mu dakata nan. Za mu da mu ɗora daga inda muka tsaya da yardar Allah. Da wani Nabilan Silaf nake mai cewa bisalam, mun gode.